Akwai wasu bishiyoyi guda shida. Akwai bishiyar kuka, akwai bishiyar tumfafiya, akwai bishiyar tsamiya, akwai bishiyar marke, akwai bishiyar gamji. Ba ma kowa ne san su ba. Waɗannan bishiyoyi, tsabar sinadaran da suke jikinsu shekaru ɗaruruwa da Turawa suka yi bincikensu, suka sarrafa magungunansu, suka ɓoye su, suke karɓar kuɗaɗe a ƙasashen duniya, musamman Afirka. Karɓar kuɗaɗen da tattalin arzikinsu ya sa suka tabbatar da cewa in suka bari 'yan Afirka suka gano sirrin da ike cikin waɗannan bishiyoyi, to za su daina cinikin magunguna a tare da su. Me mafita? Ka ce mu jefa musu da cewa matattarar shedanu ce. Da kai magana kuka ce ai matattarar shedanu ce, tsamiya matattarar shedanu ce, tumfafiya matattarar shedanu ce, marke matattarar shedanu ce, an fahimta, gamji a matattarar shedanu ce. Wannan ya sa kakannin iyayenmu ma suka yi baya da ita, kakanninmu suka yi baya da ita, iyayenmu suka yi baya da ita, mu ma muke ganin ta matattarar shedanu. To ɗauko muku bishiyar kuka da take kusa da mu, wacce take a bar banza. To wallahi ba a bar banza ba ce. Bari ɗauko muku wani abu guda biyu a ciki. Akwai abin da ake Fulani suke ƙara shi, ake cewa sun yi albus. Shi ne ko? Ya sunansa? Garin me? Garin kuka, ɓahe ko? Ɓahe. Eh? Ɓahe. Ɓahe. Farin garin kuka mai tsami ko? Duk duniyar da ka shiga aka ce ma wannan vitamin C shine na mai quality, mai daraja na ɗaya, to da ɓahe aka yi shi. Vitamin C mai tashe a duniya mai daraja na ɗaya, ɓahe ne. Duk wani calcium da za a ba wa masu tafiya da ƙyar su dinga tafiya da ƙyar, ƙwallon 'ya'yan kuka ne da yake a cikin ɓahi, shi ake nikawa a yi tab da shi. Duk matsalar ƙashi tsakanin rachitis and osteomyelitis, rickets and rachitis, ƙwayar cutar da take shanya sinadarin da ƙashi ike amfanuwa, an kiyaye, ga ƙananan yara, ita ce rickets and rachitis, ita ce kisahi alkisahi ko osteomyelitis. Bayan shekara 25 take kama babba. In ya hau da shekara 25 sai dinga jin gwiwoyinsa suna rikewa. To ita ake kira osteomyelitis. Idan za ka samu garin ɓahe da ƙwallon garin ƙwallon kuka ka haɗa, ka haɗa vitamin C and calcium, good vitamin C and calcium. In ka haɗa su cokali ɗaya a rana, babban cokali, zuba shi a nono ko a ruwa ka dama ka sha, ka ba wa gangar jikinka wani sinadari da zai samu ingancin rayuwa. Yanzu ɗan nan idan za ka samu mutum ina jin ciwo da raɗaɗi da zugi da wayo, ko da ciwon daji ne da ya ragargaje, ɗauki wannan garin ka bashi. Bayan awa 2 ko 3 a kuma damawa a bashi, awa 4 ko 5 a kuma dama masa a bashi. Daga lokacin da ka bashi da farko, ka sauƙi sai ɗan zauna minti 10, wallahi wannan zugin ya daina, jiji zai ya ɗauke gaba ɗaya, babu shi. Sannan kuma babu wata cuta da take tasiri a jikin ɗan adam sai ta rasar da vitamin C da calcium, sannan take zama cuta.
Ashe za ka iya ajiye garin wannan abin, gashi nan ana aunar da shi ko ba aunar da shi, da ƙwallon da harzar da komai ana aunar da shi. Ɗebe shi ka kai shi kawai a nuko, ka ajiye a gidanka, ka dinga ɗiba kana sha kana bawa 'ya'yanka, ka wadata su. Da mace mai ciki za ta dinga shan wannan a lokacin da ta samu ciki, wallahi in ta haifi ɗanta, ɗan kokawa uwan za ta dinga yi da shi a cikin tukun, a cikin roban wanka, yana miƙewa wallahi tana mai da shi, saboda ya samu ingancin lafiya. Amma sai ka ga an yi haihuwa sai ga ɗa jagalo a ciki, inda za ta ma ƙyale shi a cikin ruwan ma zai kwanta jagalam, ba ƙarfi ba komai. Mutum ya dinga ganin wace irin haihuwa wannan, akwai yana ma da ƙashi a jikinsa. Wannan ilimi ne da ya kamata mu fahimce shi. Abin mamaki, wannan sinadarin guda biyu, da matan ko mazan za su samu garin gero gwangwani biyu, su samu shi wannan garin gwangwani ɗaya na madara, a haɗa a cakuɗa a dinga sha, to wallahi baka samun wulaƙanci a cikin gida, matarka batta sakuwa. Haka za ita ma in za ta dinga amfani batta samun wulaƙanci. In ka fito gida ana magana, ya wani har yanzu guda ɗaya kamar kaza, ce ai ɗaya ce tamfar ga dubu, saboda an ba ta abin da jikinta yake so. Jikinta idan ka kyalli ya mulmul, jikinta ya zauna lafiya, in ga sinadaran cikin jikinta ya zauna lafiya. Alaji ga magani a gonar babba, amma bai sani ba, ba yaro ba ne.
Wani ya tsargu malam.
To Allah ka datar da mu. Na gaya muku cewa akwai izirkaƙiyu, wato herbactis, da ake samun gurɓatar iska ta yanayin sinadaran mai ake cewa a gurɓatar iska ko da ake sha. To albishirinmu a zuma dai, a ce goro, sai dai a ce zuma. In aka ce goro kuma ai akwai ɗan ɗaci-ɗaci a lokaci yayi ko? To akwai carrot, ko jiya na ba da bayaninsa. Carrot ɗin nan akwai wata institute a America, International Cancer Institute of America. Wannan institute ɗin bincike take akan kansa. Cancerologist sun cunkusu a cikinta. Duk wani bincike da ake akan cutar daji sun fito da wani jadawali waɗanda suka yi bincike akan wani ɗan tsiro ne ƙwaya ɗaya da ike ragargaje ciwon daji a cikin jikin ɗan adam. Sai suka gano sinadarin carotenoid shi yake ɗauke da alpha carotene da beta carotene. Waɗannan sinadaran guda biyu manyan kilas ne na ƙwayar cutar kansa. Su kuma babu wani sinadari da yake ƙunshe da ainihin shi irin carrot. Banda haka, kowane jikin ɗan adam yana buƙatar 5,000 ko in ce 5,000 na sinadaran vitamin a cikin jikinsa a kowace rana. Carrot yana duk karin ƙwaya ɗaya ina ɗauke da sama da ƙwaya 13,000. In ka ci carrot ɗaya, jikinka 5,000 ɗin nan yake buƙata ka samu ingantaccen amino acid a cikin jikinka da zaka dinga nishaɗi da zirga-zirga. In ka ci carrot guda ɗaya zai baka 13,500. Kaga ya baka na yau, in baka ci gobe ma akwai, ya ma rage maka jibi, sai dai ka ɗan ƙaro wani kaɗan. Kwana 3 lafiya nan. To wannan alpha carotene ɗin, idan carrot ɗin ya narke a cikin jikinka, wannan alpha carotene ɗin yana bin duk wata boda da irin wannan iskar za ta iya kutsawa cikin jikinka, sai ya tsaya. Da ƙwayar cuta ta shigo sai ya kashe ta.
Ya killing ɗinta. Da ƙwayar cuta ta shigo, za ta shiga cikin gangar jikinka, sai i dinga faffasa ta, ba ma za ta shigo cikin jikinka ba, ballantana ta illata ka. Haka kuma beta carotene shi kuma sai ya kutsa cikin duk wani gland, tissues and enzymes, duk wani part, yana neman alhalayal khabisa, shine bad cell, munanan tubalan halitta da suke kassara jiki, viruses and bacteria, yana bi yana ƙone su. Amma abin mamaki, sai ka ga carrot akan hanya ya huce, in kai tunani sai ga yau kwanan ka na yi wata ɗaya ma ban ci carrot ba. ₦10 za ka bashi ko 20, kai da Allah zo wannan guda ɗaya mai zan baka ba. In ka ci, ka ba wa jikinka amfanin da zai iya rayuwa da shi na kwana 3. Kaga ashe ya kamata duk kwana 3 mutum ya ci carrot guda ɗaya. Amma baka sani ba,